Assalamu alaikum warahmatullah. Barka da wannan lokaci. A wannan bidiyon Allah da zan yi bayani game da wannan application ɗin wanda yake da hanyoyin cire kuɗi ratata. Gashi nan tun daga wani EP da ba lallai akwai shi a Najeriya ba, USDT worldwide ne, Binance worldwide ne, BNB Smart Chain kenan, ga kuma Nigerian Bank tun daga kansu First Bank waye duka, ga Opay kai tsaye ma, ga PalmPay, ga wani Paga. To in ka bi ni cikin bidiyon nan, Allah yadda zan nuna maka step by step yadda ake amfani da application ɗin nan, da yanda za ka samu kuɗin, da yanda za ka cire. Dalilin da ya sa suka saka bankuna da yawa shine kowanne da akwai adadin percentage ɗin cajin da za a maka kuma da saurin zuwan kuɗinka. Misali Binance kaga tana da sauri, ga wannan nan USDT ita ma tana da sauri, ga can wancan EP ɗin duk da ban san shi a Najeriya ba. Sai dai kowanne za a ga misali in ka ɗau USDT za a ɗau 1.5% ɗin abin da za ka ke son yin withdrawal, sannan kuma adadin lokacin da zai ɗauka zai ɗau awa ɗaya. Kaga babu daɗewa. Misali in na taɓa nan gurin inda aka ce bind ɗin nan ko bind ne ko me oho, sai in saka password ɗina. Ina saka password ɗina zai bani dama in saka shi wannan ɗin, in saka wannan abin da nake so in cire. Misali zai bani dama in saka wallet address ɗin. Misali idan ka shiga cikin application ɗin, in ya kawo maka a nan gurin za ka ga ga mata nan. To shi wannan application ana amfani da shi wajen yin live, wajen yin live. To ya za ka yi live ɗin? Ya ake yi, ya ake yi? To in ka shiga cikin app ɗin sai ka taɓa can ƙarshe ƙasan nan, sai ka taɓa ƙarshe kamar haka. Nan inda aka ce reward sai ka taɓa reward. In ka taɓa reward kamar haka, a nan ne za ka ga tsarikan yanda za ka bi duka kai ma ka rinƙa ganin ka kana yin live da sauransu da sauransu. Misali idan ka shiga cikin description ɗin bidiyon nan da akwai link, abin da za ka yi shine ga lokaci nan in ka kula ƙasan nan gun gashi lokaci yana motsi. To in ka kula a cikin task ɗin ban yi ko ɗaya ba, suka ce complete, misali kamar yadda muke yin HyperMe, ka gane wannan suka ce complete a round of team PK. A meaning gashi nan 0 out of 1 ko kuma 0 of 1. Idan na shiga na yi PK, da ina shiga kai tsaye zai kai ni, da na taɓa go zai kai ni sai in ci gaba. Ina kai adadin na da zan ga guda 100 za a samun shi a balance ɗina guda 10,000, daga guda 10,000 ake cirewa. Tara shi ba shi da wahala. Misali sai na biyun nan shi kuma gashi nan shi kuma send lucky box in live room to group and club. Shi wannan shi kuma ana buƙatar sai ka sa kamar a ce kyauta, ba dole ba ne. Shi kuma wannan daily fan power increased by 10. Idan ka shiga shi ma duk shiga kamar ana ƙara maka abu ne na daily wanda in dai kana shiga to za a ƙara maka. In ka can ka ƙara by 10 ko kuma in ce slash 10 za a ƙara maka 100. In ka ƙara slash 50 za a ƙara ma 200. Sai kuma idan ka kai 100 za a ƙara maka 200 again. Sai kuma idan ka hau live kai awa ɗaya mic ɗinka a kunne nan kenan za a baka guda point guda 200, point guda 200. Idan ka gayyato mutum sun ce za ka iya samun har coin 200,000 kenan da 23. Wanda wannan abu ne wanda za a ce ba za a ce ba zai yiwu ba, amma zan shiga cikin sa za mu ga duk yanayin yadda abin yake. Sai VIP gashi nan in ka shiga VIP abin da suka ce za a baka dubu coin 35,000. Sai kuma mic in dai kai minti 30 kamar yadda ake yi a HyperMe. Idan kai minti 30 mic ɗinka a kunne za su baka coins 200. Kaga sai ka kunna mic ɗinka, in na taɓa go kai tsaye da na shiga zai kai ni cikin room za mu buɗe shi kenan za su bani coin amma sai yayi minti 30. Sai kuma na ƙasa na ƙarshe shi kuma za ka yi kunna mic ɗinka za ka yi minti 60, awa ɗaya kenan. Ga lokaci nan yana juyawa, in lokacin ya wuce za su sa maka wani offer. Ka gane, za su sa maka wani offer. Amma yanzu zan zo zan nuna mana yanda Wancan tsarin na inviting yake da kuma tsarin withdrawal. To shi kuma nan in ka yi na ƙarshe, ka yi lucky, send lucky, send five lucky gift. Idan ka tura five lucky gift, ka tura wa mutum kamar a ce gift a cikin live, a cikin misali room ɗinka ko room ɗin shi ko room ɗin waye sau biyar, to za su baka coins guda 300 na ƙarshe kenan. Misali tsarin inviting ɗin yake, za mu taɓa go kamar shi tunda shi ne aka fi samu dama batu muke na mu samu da yawa. In mun shiga kamar haka, yauwa, za mu shigo nan inda aka ce rules, ma'ana ƙa'idodi. Misali suka ce abu na farko da ake so wanda aka gayyata ya yi shine ya yi verification na fuskar shi, ya yi, aka ce an invitee complete face authentication, irin wannan na fuskar ɗaukar fuskar nan da ake yi. Sai kuma na biyu suka ce an invitee complete Facebook verification. Kaga kai za ka samu, shi wanda ka gayyata shi ma zai samu, kai ma da ka gayyato za ka samu. Sai suka ce invited host in podcast for one hour within 7 days. Ana so ka inviting ɗin wani a cikin wannan podcast ɗin da kake, wannan live ɗin da kake yi, inda ka gayyace mutum ya sau awa ɗaya ma a cikin kwana 7n farkon ka na buɗewa, za a ba da coins guda 3,000, coins guda 3,000. Sai kuma idan ka gayyato mutum biyar a cikin aka yi awa 5 a kwana 7. Again, idan ka yi duka wannan a cikin kwanaki bakwan farko, normal ne duka za a haɗa maka a tarkata maka, kuma ba tare da hakan ya shafi ainihin reward ɗin da kake samu ba. Shi kuma na shi nan na kwana 12, ko da a ce a rana ɗaya duka kai duka za su tarkata maka dala point ɗin nan guda 300 300 hakan nan. Sannan kuma idan ka gayyato mutum ya kai $0.05 a cikin kwana 30, za a baka wannan coins guda 2,000, za a baka coins guda 2,000. Idan ka gayyato mutum ya kai $0.1 a cikin kwana 30 ɗin nan dai na farkon farawarsa, a nan kuma za ka sami point ko in ce coins guda 2,000. Again, ga shi nan dai ana ta gaya maka abin da za ka samu, abin da za ka samu. Har idan wanda ka gayyato samunsa ya kai ya sami dala 200, dala 200 a cikin kwana 30, to za su baka coin 60,000. Wannan coins ɗin ga su nan jajaye. To bari mu yi baya mu je mu ga yadda ake cire su. Za ka iya ƙara kallon bidiyon in ma baka san yaya ake yin wannan register ba. In kana so ka cire su, sai ka taɓa nan gurin inda aka ce point kamar hakan nan, point, point. Za ka ga guda biyu ne, ga coins ga point. Wancan coins ɗin shi ake yin gift da shi. Yauwa, sai ka taɓa nan inda aka ce withdraw kamar haka. In ka kula a balance ɗina gaba ɗaya bai wuce 0.2 ba, bai kai dala 3 ba. Amma abin da suka ce wannan shine minimum withdrawal. Sai kana da coins guda 100,000. Sai kana da coins guda 100,000 tukuna za ka iya wannan withdraw ɗin. Ka gane? To nan in shine in ka shiga za ka yi adding payment method. Bari mu shiga. In ka shiga payment method. A payment method shine nan inda suka saka su. Misali in muka saka OPay, muka saka wannan ɗinmu, misali password ɗinmu, to kai tsaye in muna so muyi withdrawal da mun taɓa zai hutar da mu tunda mun riga da mun saka password ɗinmu da sauransu da sauransu. To idan na kai coins guda 100,000, guda 100,000 za muyi wannan withdrawal ɗin. Za muyi wannan withdrawal ɗin. In ka kula daidai gwargwado ina da followers a cikin wannan application ɗin, duk da bana yin sa sosai. Ga adadin abin da ya Wakana duka daga farawa ta. Sabida haka idan kana da wani tambaya game da wannan application ɗin ko wani abu da ya shige maka duhu, za ka iya gaya mun a comment section. Sannan ka tabbata da ka yi register kana yi kamar dai yadda HyperMe yake haka yake. In dai sun saka maka offer, in ka shiga nan inda aka ce reward a nan profile ɗinka, za ka ga lokaci yana motsawa. Duk wanda ka shiga ka ga za ka iya, sai ka je ka yi shi. Ka gane? Ka gan su nan kowanne, duk wanda aka ce ma go, sai ka shiga, za ka ga adadin lokaci, ga waye nan. Ko da ba ka riƙe wayar ba da sauransu, to kawai in ka shiga za ka iya minimizing, zai iya yi maka playing a cikin background ɗin wayar. Duka za ka gansu, ga su nan nan gefe duka. Duk wanda kake ganin you are ready, to sai ka iya farawa. Ba shi da wahala ko kaɗan wannan application ɗin, kuma ba a saka masa ko ₦5 domin farawa. Wannan dai shine. Na gode, sai anjima.